Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na fadilati Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin karatu daidai da fassara daidai da aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna masu ƙasƙantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala hali da ake ciki a ƙasarmu na ƙunci da ya shafi abin da za a ci ko abin da za a sha ko wajen zama ko abin da ya kama da haka. Muna roƙon Allah da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum da ya sauwaƙa mana. Waɗanda suke da amana a hannunsu na mulki, Allah ya ba su ikon tausaya waɗanda suke ƙarƙashinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wuraren da ake fama da challenges, ƙalubale na rashin tsaro, musamman jihohinmu na arewa maso yamma da arewa maso gabar, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amintar da mu. Yau muna wata na Jimada Ula, hijira shekara ta 1446 insha Allah. Nawa ga wata? 22 ko? Maybe ruwa ne zan sha ko? Muna 22 insha Allah ta'ala ga wata. Gabanin fara karatu ina aiki da dama don mika ta'aziyya na ɗaya daga cikin iyayenmu kuma jagororin addini a ƙasar nan, limamin Central Masjid na Mina da Allah ya ɗauki rayuwarsa kamar sati ɗaya da ya gabata, shine a Sheikh Imam Isa Fari. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa. Muna aiki da wannan dama don mika ta'aziyya zuwa ga iyalansa da 'yan uwansa da almajiransa da mamunsa da kuma jihar Naija gaba ɗaya, da Allah ya gafarta masa ya ji kansa. Allah ta'ala ya sa abin da ya tara a can ya fi abin da ya bari a nan. Muna karanta ta'aziyya da inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma, a'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara li mayyitina. Sai abin minti ɗaya in sha ruwa ko? Ustaz, zaka sha kai ma? Ya ce wai in ya saura.
Insha Allah zai saura. Ai rabi ma na sha, rabin naka ne to. Insha Allah. Na biyu, mai iya yiwa sati mai zuwa na samu dawowa daga wata tafiya, mai iya yiwa kuma ban dawo ba. Amma dai ina rinja yadda na yi ƙoƙari in tabbatar da Lahadi mai zuwa insha Allahu ta'ala ina nan. Shine fata na. Akwai gayyata da na samu daga presidency na ƙasar Turkiya, suna da wani Global Halal Summit da aka gayyace ni don na yi musharaka a ciki. To insha Allahu ta'ala zan amsa gayyata din. So amma ina so na takaita kwanakin da zan yi ana kammalawa insha Allahu ta'ala na jiyo. Allah shi mana jagoranci. Za mu tashi a darasi na nawa yau? Darasi na 38. In ka gane za tashi, bismillah kawai.
الدعاء بين الركن اليماني والحجر الأسود. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الدعاء بين الركن اليماني
الدعاء بين الركن اليماني
والحجر الأسود.
والحجر الأسود.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Darasi na 38 a littafinmu na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai. Za mu tashi akan babi na 117, shine addu'a bainar rukunil yamani wal hajaril aswad. Addu'a da mai aikin hajji yake yi ko mai umura ko kuma mai yin ɗawafi tsakanin ar-rukunul yamani da kuma alhajarul aswad. Idan ga wanda Allah ta'ala ya sa ya kula ko kuma ya samu ibada na yin hajji ko umura, zai fahimci da cewa Ka'aba na da kaman kusurwoyi guda nawa? Guda huɗu. Kuma idan ana yin ɗawafi ana sanya ɗakin Ka'aba ta ɓangaren hannun hagu ne, sai a riƙa zaga ta haka kenan, anti-clockwise direction, kamar yadda ake fada a physics ko? So anti-clockwise direction ake zagawa. To idan mutum ya zo zai fara ɗawafi, ana fara ɗawafi a jikin alhajarul aswad ne, wannan baƙin dutse mai daraja wanda asalinsa daga aljanna yake. Idan mutum ya zo setinsa ana iya taɓa shi idan mutum ya samu iko. In ba a samu iko ba, a ce mutum sai ya yi ture-ture ba, ko a hajji ne ko a nafila ne, in a umura ne ko a umura akwai ɗawaful umura, in a hajji ne akwai tawaful qudum ko kuma tawaful umura, akwai tawaful ifada, sannan kuma akwai tawaful wada, akwai kuma ɗawafi da ake na nafila tsakani idan an samu dama. Mafhum? Tayyib. So idan mutum ya zo yana yi daga hajarul aswad na farko inda ya fara, zai samu kusurwa ta biyu, kusurwa ta uku. Idan ya dawo kan kusurwa ta huɗu gabanin ya dawo ta farko inda ya fara, to wannan shine tsakanin inda ake samun alhajarul yamani da kuma alhajarul aswad, ko kuma arrukunul yamani da alhajarul aswad, tsakanin arrukun al-yamani da kuma alhajarul aswad. To wannan tsakani din, idan mutum yana umura ko yana aikin haji ko yana dawafin nafila, ana so tsakanin wannan kusurwa guda na ƙarshen ya riƙa cewa rabbana atina fi duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan hadisi riwaya ne na Abdullahi ibn Sa'ib, iya cikin sunan na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, a hadisi na 1892, cewa ana so mutum ya yawaita faɗa rabbana atina fid duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ba zai daina ba daga ar-rukunul yamani har sai ya zo al-hajarul aswad. Daga nan kuma sai ya ci gaba da dawafi, yayi zagaye ɗaya, sai ya ci gaba da na biyu zuwa na uku zuwa na huɗu zuwa na biyar ko abin da ya kama da haka. Mafhum? Tayyib. To wannan yana da muhimmanci.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ma'anarta rabbana, ya mahalicinmu, atina, ka ba mu, atina ai a'tina, ka ba mu ne. In muka duba rabbana ya zo da nasaba kuma mudafun ne wa mudafun ilaihi. Asali Allahumma ya rabbana ne. So akwai harafin nida da aka goge ya, wanda dalilin ya din ne sai zama rabba ya zama mansubi, kuma mudafun na ya zama mudafun ilaihi. So asali Allahumma ya rabbana, ya Allah mahalicinmu, ko kuma ya rabbana, ya mahalicinmu, ka mana me? Atina, a atina kenan, ka ba mu, fi duniya, a duniya, hasana, mai kyau. Wannan akwai ikhtilafu tanawwu a wurin malaman tafsiri. Daga cikin magabata sun fasara ka ba mu mai kyau a duniya shine ka ba mu lafiya da arziki na halal. Wasu sun fassara al'afu wal afiya shine ka mana afuwa in mun yi kuskure, sannan kuma ka ba mu lafiya. Wasu sun fassara alhasana kuma da mar'atun saliha, mace ta ƙwarai, saboda ita ma babban rabo ne. Idan Allah haɗa ka da baiwar Allah ko iyalanka bayan Allah ne, to rabo ne mai girma. In ya haɗa ka da 'yan duniya kuma ko 'yar duniya, to ka shiga uku. Allah ya kare mu daga shiga uku. Shi yasa nasarar mutum da dama tana da alaka da irin iyalan da ya aura, iyalinsa ko iyalansa. Shi yasa kullum ake so mu nemi na ƙwarai. Yana da matuƙar muhimmanci ya zama iyalai an samu wanda suke na ƙwarai, masu tarbiyyar addini da sanin ya kamata, ba wai 'yan duniya ba, wanda tun a duniya abin da suka iya shine rawa a TikTok. To wannan kuskure ne. Ya zama a duba gida mai nagarta, a duba mace mai ladabi, mai son addini, mai sanyin hali, mai girmama na gaba, mai kunya, mai mutunci, mai son jama'a. Wani zai ce wanda ta iya girki ko? Wannan sakandiri ne. Iya girki ribar kafa ne, amma waɗannan abubuwan da na faɗa su suka fi muhimmanci. Kuma duk wanda Allah masa baiwa da mace ta ƙwarai zai tabbatar da abin da nake faɗan nan. Eh, zai tabbatar da haka. So don haka ala ayi halin dai Allah ka ba mu a duniya mai kyau, duk wani abu da yake mai amfani a duniya ya shiga ciki. Wafil akhirati, a lahira ka ba mu hasana, abin da yake mai kyau, shi ta ce aljanna. Wakina azaban nar, a lahira kuma ka kare mu daga shada'id jahannam, shine tsanani kala-kala da wutar jahannama. Wannan yake bayyana mana bawan Allah na ƙwarai ba wai kawai a duniya ne ake so a yi nasara ba, a'a, ana so a yi nasara ne a duniya da a lahira. Sannan kuma a wurin musulmi na ƙwarai lahira ta fi muhimmanci akan duniya. Ana iya haƙura da duniya don a samu lahira, amma ba a haƙura da lahira don a samu duniya. Duk wanda ya garaje ya haƙura da lahira don duniya, to a mafiya yawan lokaci Allah zai sa ya asarar duniyar, ya asarar lahirar. In ku an ba shi duniyar, sai Allah ya kwashe albarka a duniya din, saboda duniya ba ta kai 0.1% na lahira ba. Ita ba a yadda a haƙura da lahira a kowane hali, ba a haƙura da ita. A duniya ana haƙura da komai don lahira, amma in za a yi nasara a duniya, a yi nasara a lahira, to wannan shi aka fi so. In sai an haƙura da wani abu, to a haƙura da komai na duniya don a yi nasara a lahira. Mafhum? Tayyib. Wannan yake bayyana mana muhimmancin damuwa da lahira da duniya. Kuma ba daidai ba ne don an ce lahira sai mutum ya ce shi ba zai nemi abinci ba, ba zai koyi sana'a ba, ba zai karatun zamani ba, shi ya zama Ustaz 24/7, yana masallaci kaman kullun itikafi yake. Kuma addini bai karantar da haka ba. Har annabawan da Allah ya turo sun yi sana'a. A cikin annabawan Allah akwai wanda suke kafintoci, akwai wanda suke makera, akwai wanda suke masu ɗinki. Duka annabawa ma suna sana'a. So da haka ala ayi halin baka cewa wai kai mai addini ne abin da kawai ka iya shine ta'alim ko wa'azi. A'a, shi mai addini dole kuma sai ya tashi ya nemi duniya don ya yi mai, don ya rufa wa kansa asiri da mutuncin kansa. Yana da matuƙar muhimmanci. Ko kana Ustaz ko malam ko allaji wane ko kaza, duniya da lahira ake so, amma priority ko aulawiyya ita ce lahira din. Duniyar kuma kamar ribar kafa ce. Mafhum? Tayyib. Wannan shi yasa addu'an nan na da muhimmanci, ba sai aikin haji ba. A duk lokacin da mutum yake addu'a, yin du'a Qur'ani na da muhimmanci. Akwai addu'o'i da dama a cikin Qur'ani muhimmai.
Wanda da daman sun fara ko da rabbana, wasu a ƙarshen su rabbana, wasu a tsakiyar su rabbana. Rabbana sau nawa ya zo a ƙur'ani? Ko da nasaba, ko da rufu'a, ko da jarri, rabbana. Wa zai iya ban amsa? Aƙalla rabbana ko ya zo da nasaba akan bawon ɗin ko rufu'a ko kisra akwai guda 104 a ƙur'ani. Akwai guda 104, kuma mafiya yawa duka suna da alaƙa da addu'a ne. Shi yasa don rububiyya na da tasiri addu'a, saboda rabbu yana nuna cewa Allah ta'ala mahalicci ne, shi ya halicce mu. So itirafi da amincewan Allah ya halicce ka iya da tasiri wajen karɓan addu'a. Shi ga addu'a da dama a Ƙur'ani ko a sunna na farawa da rabbana. Wacce ce rabbana ta farko a Ƙur'ani da za a iya tunawa? Wacce ce ta farko? Na? Na? Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati. Zai zama wannan aya ta 200 a Bakara ko? No, akwai wata kafin ita. Okay, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas sami. Wannan ita ce ta farko, Bakara aya ta 127. To ita ce rabbana ta farko, lokacin da Ibrahim da ɗansa Ismail ke gina Ka'aba. Gina Ka'aba suke amma suna rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tubu alaina innaka. Wacce ce ta ƙarshe? Ta ƙarshe. Rabbana ko rabbina ko rabbuna. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Wane sura kenan? Insan aya ta nawa? Aya ta 10 ko? Haka ne, ta 10. Allah ya maka albarka. Bayan ita an tuna wata a ƙasa a ƙur'ani? To Allah ya albarka. Wannan addu'a ce ta Qur'ani, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, Baqara aya ta 201. Wacce aran ma ɗazu ya kawo muka ce ba ita ce ta farko ba, ita ce ta bayan wannan. Wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Sai ce fa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kaga aya ta 200 Allah ya ce daga cikin mutane akwai mai cewa kawai ya Allah ka bamu a duniya, ka bamu a duniya. Sai ya ce a lahira bai da rabo. Shi yasa babu lalacewa a duniya kamar mutum idan sai makance, ko a neman kuɗi, ko a neman mulki, ko a neman wata ni'ima, mutum ya manta da Allah, ya zama in yana yi bai tuna akwai Allah. Wallahi al'azim ba bala'i da ya kai wannan. Shi yasa ko me ake nema a duniya tuna Allah. Shi yasa addu'ar bayin Allah na ƙwarai shine fa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Daga cikin sahabbai radiyallahu anhum akwai wanda suka tsaya addu'a, idan suka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, sai su ga komai a duniya da lahira sun roƙa, saboda babu wata buƙatar duniya da lahira da bata shiga wannan wurin ba. Dan da kace atina fid dunya hasana, duk wata ni'imar duniya mai amfani tana ciki, duk wata ni'imar lahira mai amfani tana me? Tana ciki. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Mu riƙe wannan addu'a duk lokacin da muke addu'a, ko bayan karatun Qur'ani, ko lokacin saukar ruwan sama, ko abin da ya kama da haka. Addu'an nan ta tattaro dukkan alkhairan duniya da lahira, kuma addu'a ce ta Qur'ani. Mafhum? Tayyib. Na'am. Sai babi na 118. Bismillah.
دعاء الوقوف على الصفا والمروة. لما دنا النبي صلى الله عليه وسلم من الصفا قرأ: إن الصفا والمروة من شعائر الله. أبدأ بما بدأ الله به. فبدأ بالصفا فرقي عليه حتى رأى البيت، فاستقبل القبلة فوحد الله وكبره وقال: لا إله إلا الله وحده لا شريك.
Wuqufi
على الصفا والمروة.
على الصفا والمروة.
لما دنا النبي صلى الله عليه وسلم من الصفا.
لما دنا النبي صلى الله عليه وسلم من الصفا.
قرأ: إن الصفا والمروة من شعائر الله.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
أبدأ بما بدأ الله به.
أبدأ بما بدأ الله به.
فبدأ بالصفا.
فبدأ بالصفا.
فرقي عليه.
فرقي عليه.
حتى رأى البيت.
حتى رأى البيت.
فاستقبل القبلة.
فاستقبل القبلة.
فوحد الله وكبره.
فوحد الله وكبره.
وقال: لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
وقال: لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
له الملك وله الحمد.
له الملك وله الحمد.
وهو على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير.
لا إله إلا الله وحده.
لا إله إلا الله وحده.
أنجز وعده.
أنجز وعده.
ونصر عبده.
ونصر عبده.
وهزم الأحزاب وحده.
وهزم الأحزاب وحده.
ثم دعا بين ذلك.
ثم دعا بين ذلك.
قال مثل هذا ثلاث مرات.
قال مثل هذا ثلاث مرات.
الحديث وفيه.
الحديث وفيه.
ففعل على المروة.
ففعل على المروة.
كما فعل على الصفا.
كما. Babi na 118, du'a'ul wuqufi ala safa wal marwa. Ake yi lokacin da aka tsaya akan Safa da Marwa, wato lokacin da ake yin sa'ayi. Sa'ayi shine kai kawo da ake tsakanin dutsen Safa da Marwa. Ana farawa daga Safa, in an je Marwa an yi ɗaya, in an dawo Safa an yi biyu, in an je Marwa an yi uku, in an je dawo Safa an yi na huɗu, in an koma Marwa an yi biyar, in an dawo Safa an yi na shida, in an zo Marwa an yi na bakwai. Shi zuwa ɗaya ne, komawa biyu. So za a fara a kan Safa, sai kuma a kammala a kan Marwa. Kuma shi a ka'ida ana ɗawafin nafila, amma ba a sa'ayin nafila. Akwai shekarar da wani mutumin ƙauye iri na ya je aikin haji, muka gamu da shi a harami da wani amini na, marigayi Barista Ɗanlami Ismail, Allah ya ji kansa. To ya san shi, shi barista, sai ya tambaye shi, ya ce masa, "Me ka fito ne?" Ya ce, "Na shiga na yi ca'ayin nafila ne." Ya ce, "Ca'ayin nafila?" Ya ce, "E, ca'ayin nafila." Kada dai kuma Kanuri su yi tsokana an. Sai ya ce masa, "Ai ba a yi." Ya ce shi yana yi, tun da ya zo aikin hajji kullum yakan yi sa'ayin bakwai sau bakwai, bakwai sau bakwai. Kai ka san mutumin birni ai bai zai wannan ba. Kai ka san da ake jin jiki a sa'ayi. To amma shi bakwai yake yi sau bakwai. To mutumin da ke iya cin kilomita 80 a jeji yana kiwon dabbobi a awa 24 ko 48, ai ka san wannan ba wani aiki ba ne a wurinsa. Yana wurin da akwai AC da ruwan sanyi da komai, ruwan Zamzam. To ai shi a wurinsa wannan ai zanzan ne, ba wani abu na wahala a ciki. Ba a yin sa'ayi na nafila a magana mafi inganci, amma ana ɗawafin nafila. Shi sa'ayi ana iya yin sa na umra, ana iya yin sa na aikin hajji. Idan aikin hajji mutum yana yin tamattu'i ne, yana da sa'ayi guda nawa? Guda biyu. Zai yi na zuwansa na farko da ya na umra, zai kuma yi sa'ayi a ainihin ranar 10 ga wata. Idan kuma mutum yana ƙirani ne, sa'ayi nawa ne a kansa? Na'am, ƙwaya ɗaya ne. Mai ƙiranin ya guda ɗaya ya isa, saboda ya gwama hajji da umra. Mafhum? Mai umra kaɗai shi ma sa'ayi ɗaya ne a kansa, ya guda bakwai ya kammala. Don haka wannan addu'a da ake akan dutsen Safa, in an je kuma kan dutsen Marwa sai a maimaita. A magana mafi inganci ana yi a kan dutsen Safa time ɗin farawa, da kuma kan dutsen Marwa in an isa a yi na farko, a nan ake addu'a. Mafhum? Tayyib. Hadisin hadisi ne na Jabir bin Abdullah radiyallahu an.
Iya cikin Sahihu Muslim, hadithi na 1218. Duk yadda muka ga tsawon sannan an yi taksirinsa, an gajarta shi ne. Shi yasa kusan yana da wahala ka samu hadithin da ya kawo siffan hajji na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ya kawo. Shi yasa an ka duba Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah cikin Sifatu Hajjatin Nabi kama rawaha Jabir bin Abdullah, kusan wannan ya ɗauka ƙashin bayan maganan aikin hajjin, yayi ta shigo da nasosi da yawa karkashi, amma hadisi ne da ake cewa shakundum a babin aikin hajji. Yana Muslim, hadisi na 1218. Mafhum? Tayyib. Lamma dana alaihi salatu wassalam min safa, lokacin da fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kammala dawafi, sai ya taho wajen Safa. Da ya kama hanya sai ƙara'a, ya karanta: inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja albaita aw i'tamara fala junaha alaihi an yattawafa bihima, faman tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Sai karanta wannan aya. Daman daga ka kammala dawafi, in ka tafi wajen Safa ko sa'ayi, kana kama hanya sai ka karanta inna safa wal marwata, lalle Safa da Marwa, min sha'airillah, iya daga cikin manya-manyan ginshikan Allah aikin hajji. Faman hajjal baita, wanda ya aikin hajji, a wi'ita mara ko yayi umura, fala junaha alaihi an yatawafa bima, babu laifi yayi dawafi, yayi ainihin tawafi, ya kai kawo tsakaninsu. Sa'ayin ne ya zo da ma'anan tawaf a wurin, ay yatawafa bihi ba. Kuma aka ce babu laifi. Ai ba wai dan iya da laifi ne aka kore laifi ba, ana kore abin da 'yan jahiliya ke faɗa. Su a lokacin jahiliya yin sa'ayi din laifi ne. To a nan duk da dai cewa shi rukuni ne ma aikin hajji, amma sai Allah ya ce babu laifi a yi. Don me? Don a ɓata abin da ake yi na jahiliya. Mafhum? Don haka fala junaha alaihi an yatawafa bima, faman tadawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Wanda yayi wannan sa'ayi din, insha Allah ta'ala Allah mai godiya ne, mai ilimi ne akan dukkan ayyukanmu. Wannan aya ce a cikin Suratul Baqara, aya ta nawa? 158 da takwas, ba da bakwai ba, zai zama da takwas. Allah ya maka albarka. Na'am. Don haka sai a karanta ta. Wannan ga wanda ya saba aikin haji zai ga abin kamar practically ake. Wanda bai taɓa yin haji ko umura ba zai ga abin bako ne. To ya Allah, duk wanda bai taɓa yi ba, muna roƙon Allah da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, ya zal jalali wal ikram. Ya Allah, duk wanda bai taɓa yin wannan ibada ba, Allah ka sauwaƙe masa hanyar halal ya samu ikon zuwa ya yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sauwaƙe masa hanyar halal ya samu ikon zuwa ya gabatar da wannan ibada mai daraja insha Allah ta'ala. Allah shi sa mu wanye lafiya. Na'am. Don haka sai ce abda'u bima ba da Allahu bihi, ina farawa da abun da Allah ta'ala ya fara da shi. Shi fiyayyen halitta kenan ko? Sallallahu alaihi wasallam. Fa ba da bi Safa, sai fara hawa kan dutsen Safa gabanin Marwa. Don Allah a Qur'ani ya ce inna safa wal marwata, da Safa ya fara. So kai ma an zo ka zo yi, ana so ka fara da wanda Allah ya fara kiran sunansa. Faraqiya alai, sai ya hau kan dutsen. Mafiya yawa yanzu an gyara wurin, an kyautata shi, ba dole ka ga dutsen a fili sosai ba, amma an ka zo dai kan wurin za ka ga jama'a sun tsaya ana addu'a. Da ya hau sai ya tsaya, fara hatta ra'al baita, har san da ya ga ɗakin Ka'aba. Fastaqbala alqiblata, sai fiyayyen halitta ya fuskanci alqibla, sai ya ɗaga hannu, fa wahada Allah, ya kadaita Allah da siffofin da ake kadaita Allah da shi kamar la ilaha illallah. Wa kabbarahu, ya girmama Allah kamar Allahu akbar. Wa qala, sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Lahul mulk, mulki nasa ne, wa lahul hamd, godiya nasa ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma akan komai da komai Allah mai iko ne. La ilaha illallah wahda, ba abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. An jaza wa'ada, wanda Allah ta'ala a ko ina ya alkawari yana cika alkawarinsa, yana wazar da shi. Allah baya kare alkawari. Wa nasara abuda, kuma ya taimaki bawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran annabawan da ya turo da suka buƙaci taimakonsa, kuma zai taimaki duk wani bawa na ƙwarai a lokacin da ya nemi taimakonsa. Wa hazamal ahzaba wahada, kuma shi kadai Allah ya rusa dukkan rundunonin abokanan gaba.
Thumma da'a baina zalika, sai fiyayyen halitta yi addu'a. In ya karanta wannan addu'a, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al'azab wahda, sai yayi addu'a ta buƙata, du'aul haja kenan. Sai kuma ya ƙara wannan addu'a, sai ya ƙara du'aul haja, sai ya ƙara wannan addu'a. Zai addu'an nan sau uku, a tsakanin ukun a wurare guda biyu da ke tsakanin kuma sai addu'o'i na bukatun lahira da duniya. Mafhum? Tayyib. Thumma da'a baina zalika, shi da sai addu'a tsakanin wannan. Qala mithla hadha thalatha marrat, yana yin wannan sau uku. Addu'ar sau uku yake, amma tsakanin na farko da na biyu akwai addu'a ta buƙata. Tsakanin na biyu da na uku akwai addu'a ta buƙata. Mafhum? Tayyib. Sai ya ce al hadith, hadithi. Malaman hadithin suka ce alhadith iya nufin hadisin bai kare ba, an kawo maka kaɗai muhallu shahid ne, wurin da yake da alaka da babin da aka buɗe, amma an yanke tsawon hadisi din. Wa fihi, daga ciki, fa fa'ala alal marwa kama fa'ala ala safa, sai ya aikata akan marwa kwatankwacin abin da ya aikata akan safa. Yadda muka yi haka za addu'an sa uku a can ma a kalli Ka'aba a daga hannu, tsakanin addu'an farko da na biyu ayi addu'a ta buƙata, na biyu da na uku ayi addu'a ta me? Ta buƙata. Mafhum? Tayyib, insha Allah. Babi na 119.
الدعاء يوم عرفة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الدعاء يوم عرفة.
يوم عرفة.
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
خير الدعاء دعاء يوم عرفة.
دعاء يوم عرفة.
وخير ما قلت
خير ما قلت
أنا والنبيون من قبلي
وأنا والنبيون من قبلي
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
له الملك وله الحمد.
له الملك وله الحمد.
وهو على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير. Addu'a yawm Arafa, addu'a da ake yi ranar Arafa. Ranar Arafa shine ranar 9 ga watan Zulhijja. Yanzu muna Jimadal Ula, 22 ga wata ko abin da ya kama da haka. Tsakaninmu da wannan rana, kaga mu kammala waɗannan kwanaki kamar kwana 7 ko 8, sai a yi Jimada Athaniya, sai Rajab, sai Sha'aban, sai Ramadan, sai Shawwal, sai Zulqa'ada, sai Zulhijja. To a Zulhijja ranar 9 ga wata shine ranar Arafa. Akwai hadisai da dama da sun inganta, ba sai mun maimaita su a nan ba, da suke bayyana falala na Arfa, cewa ita ce mafi alkhairin rana da rana ke fitowa a cikinta. Ita ce ranar da babu wata rana a duniya da Allah yake ‘yanta mutane daga wuta zuwa aljanna irin wannan rana ɗin. Kuma shi Arafa abu biyu ne: akwai Arafa wuri, akwai Arafa lokaci. Shi Arafa wuri shine wurin tsayuwan Arfa da ke ainihin Biladul Haramain, ko ka ce ƙasar Saudiya da ake tsayuwan Arfa. To wannan shine Arafa wuri. Sai kuma akwai Arafa lokaci. Arafa lokaci, ran 9 ga Zulhijja, duk inda kake a duniya ranar Arfa ne. So kaga ko baka je aikin hajji ba, baka samu wurin Arfa ba, amma ka samu wunin Arafa. Akwai bambanci tsakanin wurin Arafa da kuma wunin Arafa. Wuri na Arafa shine mai aikin hajji da ke wurin. Wunin Arafa kuma, ko kana Najeriya, ko kana Saudiya, ko kana Amerika, ko kana Ingila, ko kana Qatar, ko kana China, ko kana Australia, ko New Zealand, ko ina kake, wannan 9 ga Zulhijjan ka samu shi wunin Arafa. Daga fitowar rana ya fara har faduwar ranansa, tun daga ma bayan gari ya waye ka shiga cikin wunin. Mafhum? Tayyib. Don haka ha lokacin da rana ta faɗi kana cikin wunin. So mu kiyaye, ko da ba mu je aikin hajji ba, To kar mu yi asaran shi wunin Arafa ɗin, saboda abu biyu ne, wuri da wuni. To in ba mu samu wurin ba, to kar mu yi asaran wunin. Musamman kuma Allah ta'ala a cikin sunna sai keɓance yadda ya keɓance wanda yake wurin da ibada, wanda bai je bayi da shi. Kai da kake mazaunin gida kuma kana da damar ibadar da bayi da shi, shine yin azumin nafila. Shi mai tsayuwa a filin Arfa ba a sunnan tamar azumin nafila ba. Kaga ya fi ka ribar wurin, amma kai ka samu ribar ibadar azumin da shi bai same ta ba. Shi yasa dan addini baya barin mutum shawaraki. In aka hana ka wata ni'ima kuma sai a baka wata ni'ima. Mafhum? Tayyib. So daka in ka rasa wurin sai ka samu wunin kuma ka yi ibada a wunin. Don haka wuni ne mai alkhairi, babu wani wunin da ya kai shi alkhairi da kuma ake karɓan addu'a a duniya, babu wurin da ya kai wannan. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya maimaita mana shi ninkin ba ninki. Don haka khairu du'a, mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arafa. Khairu du'a du'a'u yaumi Arafa. Mafi alherin addu'a ita ce addu'ar da aka yi ranar Arafa. Sahabin da ya ruwaito hadithin nan shine Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Yana cikin Sahihu Muslim, hadithi na 3585, cewa mafi alherin addu'a ita ce addu'ar da aka yi ta ranar Arfa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli. Mafi alherin abin da na faɗa ni kuma da annabawan da suka rigaye ni, in ji fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ga wanda yake filin Arfa da wanda bai samu zuwa filin Arfa ba, ranar Arfa ana so mu yi ta maimaitawa. Wannan babu addu'ar da ya kai shi. Kuma wannan du'a'ul haja ne ko du'a'ul ibada? Zai zama du'a'u ibada ne. Ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai bai da abokin tarayya, mulki nasa ne, godiya da yabo nasa ne akan komai da komai, Allah mai iko ne. Wannan du'a addu'a ce ta ibada. Mafhum? So wannan yana da kyau mu kiyaye kuma mu yi ta maimaitawa a wunin Arfa. Insha Allah ta'ala za mu kwashi lada ninkin baninki. Musamman fiyayyen Allah ce shi da duk annabawan da suka rigaye shi babu addu'ar da suke a wurin da ya kai wannan. Kaga ran da ka samu ikon yin ta, ai kayi koyi da annabawan Allah ne. Mafhum? Tayyib. Na'am. Babi na 120.
الذكر عند المشعر الحرام. ركب النبي صلى الله عليه وسلم القصواء حتى أتى المشعر الحرام، فاستقبل القبلة، فدعاه وكبره وهلله ووحده، فلم يزل واقفا حتى أسفر جدا، فدفع قبل أن تطلع الشمس. الذكر عند المشعر الحرام.
عند المشعر الحرام.
ركب النبي صلى الله عليه وسلم القصواء حتى أتى المشعر الحرام.
القصواء حتى أتى المشعر الحرام.
حتى أتى المشعر الحرام.
حتى أتى المشعر الحرام.
فاستقبل القبلة.
فاستقبل القبلة.
فدعاه وكبره.
فدعاه وكبره.
وهلله ووحده.
وهلله ووحده.
فلم يزل واقفا.
لم يزل واقفا.
حتى أسفر جدا.
حتى أسفر جدا.
فدفع قبل أن تطلع الشمس.
فدفع قبل أن تطلع الشمس. الذكر عند المشعر الحرام. Ambaton Allah da ake a wurin Mash'arul Haram. Asalin Mash'arul Haram wuri ne, amma yana da dutse da ya shahara da shi. Ana yin wannan addu'a ne kuma bayan an sauko daga tsayuwan Arafa. Yawancin an ce tsayuwan Arfa ba dole ne a fi tsaya ba, ana iya zama an gaji. Za ka iya tashi ka tsaya ka yi addu'a, ka yi karatun Ƙur'ani, ka ambaci Allah. In ka gaji za ka iya zama, in gajiya ta tsanta za ka iya kishin gida. Sannan kuma dukkan filin Arfa Arfa ne, ba sai ya zama yadda mutane suke ba, sai an tafi kan dutsen Arfa an hau an yi ta kokuwa. Don wani lokaci abin da ke mu shine wani in ya je sai ya ga wani farar fata, Wataƙila ko daga Pakistan yake, ko daga Bangladesh, ko daga wata ƙasa Afghanistan, in akwai 'yan ƙasar su yi haƙuri, misali ne. To daga ya ga fari ya yi abu sai ɗauka hakan ibada ne. Wasu kuma daga cikinsu a wurarensu akwai jahilci ma fiye da namu. Har ga Allah wasu wuraren su haka in mutum zai aikin haji ya nemi ilimi ya yi da ilimi, ba kawai ya je na ga me mutane suke yi ya yi ba. Ana kacaniya da yawa, wasu ba kowa yake da dauriyar ya abu da ilimi ba. So mu dage mu yi karatu gabanin hajji don mu samu riba mai girma. Mafhum? Tayyib. Don haka almash'aril haram ana tsayan an gangaro a wurin Arafa ranar 9 ga wata, aka gangaro akan zo Muzdalifa a yi me? A kwana. Son samu in ya yiwu ana azahar da la'asar a Arfa, sai a gangaro Muzdalifa, sai a yi magariba da isha jam'u ta akhair, saboda ana isowa 11 na dare, 12 na dare, babu laifin an yi jam'u ta akhair. In lokacin sallah zai fita baka iso ba kuma sai ka yi sallah akan hanya. To in aka zo Muzdalifa ana so a kwanta a yi bacci don washe gari 10 ga wata akwai ibadu da yawa. Akwai jifan jamra al'aqaba, akwai dawaful ifada, akwai sa'ayul hajji, sannan kuma akwai yanka da ake yi, sannan kuma akwai aski. Waɗannan ibadu ne masu yawa, kusan duk rana ɗaya ake yin su. So shi yasa daga ka zo sai ka huta. In gari ya waye bayan asuba, to ana so mutum ya ɗan matsa gaba sai ya je wajen almasharul haram sai ya yi ta ambaton Allah. Wannan shine babin. Kuma almasharul haram ya zo a Ƙur'ani a wace aya? Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afaftum fadhkurullaha indal mash'aril haram wadhkuruhu kama hadakum. Wannan zai zama Bakar kenan, aya ta nawa? 198 ko? Insha Allah. Na'am. Don haka wannan hadisi shi ma na Jabir bin Abdullah ne radiyallahu anhu, yana cikin Sahihu Muslim. Ya maimaita hadisin, ya zo dai na farko da faɗa hadisi da 1218, kuma ya maimaita shi. Don haka fiyayyen hakiba sallallahu alaihi wasallam rakibal qaswa, sai haukan alqaswa. Wace dabba ce qaswa? Taguwarsa ita ce qaswa, taguwarsa. Akwai dabbobi da ya aiki da su. Akwai alqaswa lokacin da aka yi Isra'i da shi kuma ya hawace alburaq. Alburaq da alburaq ya yi daren Isra'i da Miraji. Shi dabbobin da ya hau yawanci suna da sunaye irin nasu. To ya hau alburaq. Mafhum? Tayyib. Don haka raqib alqaswa hatta ata almash'ar alharam fastaqbala alqibla. Da ya zo wajen sai ya fuskanci alqibla, ba wai dutse ya kalla ya addu'a ba, alqibla ya fuskanta. Fada'ahu, sai ya kira Allah da addu'a. Wa kabbarahu, ya girmama shi, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa hallalahu, yayi kuma tahalili wa Allah. Shine me? Menene hallalahu? Na'am, la haula wala quwwata illa billah. Anan saboda wa wahadahu sai ya ɗauki la ilaha illallah. Inda ba a kira da ƙarshen ba za ka fassara shi da, amma tun da an kira to sai ka bar wahadahu shine la ilaha illallah. Mafhum? Tayyib. Falam yazal, bai gushe ba, waqifan, yana tsaye sosai. Amma fadafa, sai ya bar wurin ya gangara don yin jifa kabila an tatsalu a shamsu, gabanin rana tafi da sai fara matsawa gaba. So wannan tsayawa a wurin yana da muhimmanci an samu dama. In mutum bai samu ba sai ya tsaya a filin Muzdalifa ya yi ta ambaton Allah ha lokacin da zai wuce don yin jifa, insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Babi na 121.
التكبير عند رمي الجمار مع كل حصاة. يكبر كلما رمى بحصاة عند الجمار ثلاث، ثم يتقدم ويقف يدعو مستقبل القبلة رافعا يديه بعد الجمرة الأولى والثانية. أما جمرة العقبة فيرميها ويكبر عند كل حصاة وينصرف ولا يقف عندها. التكبير عند رمي الجمار.
التكبير عند رمي الجمار مع كل حصاة.
مع كل حصاة. يكبر كلما رمى بحصاة.
يكبر كلما رمى بحصاة.
عند الجمار ثلاث.
عند الجمار ثلاثة.
ثم يتقدم.
ثم يتقدم.
ويقف.
ويقف.
يدعو مستقبل القبلة.
يدعو مستقبل القبلة.
رافعا يديه بعد الجمرة الأولى.
رافعا يديه بعد الجمرة الأولى.
والثانية.
وثانيا.
أما جمرة العقبة.
أما جمرة العقبة.
فيرميها.
فيرميها.
ويكبر عند كل حصاة.
ويكبر عند كل حصاة.
وينصرف ولا يقف عندها.
وينصرف ولا يقف عندها. التكبير عند رمي الجمار مع كل حصاة. Kabbara da ake yayin jifan aljimar, jefa tsakuwa da ake yi, kuma ana ambaton Allah yayin jefa kowanne. Ranar farko 10 ga wata, wurare nawa ake jifa? Wuri ɗaya ne, ita ce jamra ta ƙarshe, al'aqaba. Ba a jifan na farko da na biyu sai an je na me? Na ƙarshe. Amma kwana na 11 ana jifan dukka uku ne. Kwana na 12 ana jifan dukka uku ne liman ta'ajjala. Liman ta'akhkhara kuma kwana na uku ma ana jifan dukka duka guda uku ne. Kowanne a wurinta ana jifa da tsakuwa guda bakwai ne. Kaga ran farko sai ka yi 10 ga wata guda bakwai. Rana na biyu tsakuwa bakwai, bakwai, bakwai zai baka 21. Ranar 12 ga wata bakwai, bakwai, bakwai zai baka 21. In ka tafi ranar yayi, in ka yi ta'akhiri za ka ƙara kwana na 13, nan ma akwai jifa bakwai, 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 ya zama nawa? Ya zama 21. Mafhum? Tayyib, kana da iko ka yi wannan. In mutum ya samu dama, in ya kwana uku ya fi falala. Amma in ya tafi a kwana 12 kuma bai yi laifi ba, amma ƙara kwana ɗaya kuma ya fi falala. Mafhum? Tayyib. Na'am. Baya ga wannan, a wurin jifa ɗin sai ce yukabbiru, yana kabbara, kullama rama bi hasatin indal jimar. Duk lokacin da aka jefa tsakuwa ƙwaya ɗaya sai a ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga ran 10 ga wata kabbara bakwai. Ranar 11 ga wata bakwai, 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 21 ga bakwai ɗin can 28. Rana 12 bakwai, bakwai, 21, ga 21 ga 28 ya zama nawa? 49. 49 ga wanda ya tafi. Wanda ya ƙara kwana ya ƙara 21, ga 49 ga 21 ya zama nawa? Ya zama 70. So kenan za ka yi kabbara ɗaiɗai guda 70. Har ma idan ka jefa wani bai shiga ba sai faɗi a waje, to za ka maimaita. To kaga in ka maimaita, ka yi kabbaran wanda bai shiga ba, ka yi kabbaran wanda ya shiga, ka dace. Kaga sai ka samu wani ɗan gyara kuma again. Tunda duk ibadar da aka yi niyya ko da ba a same ta ba aka maimaita, Allah yana ba da lada. Mafhum? Tayyib. Don haka zai yi jifa din, thumma yataqaddam. Zai jifan jamra guda uku, thumma yataqaddam, sai ya je gaba. Wa yaqifu, sai ya tsaya. Yad'u, zai addu'a, mustaqbil alqibla, ya fuskanci alqibla. Rafi'an yadayhi, yana mai daga hannu, ba'dal jamra al'ula, bayan jifan jamra ta farko da jamra ta biyu, duka zai daga hannu ya addu'a. In ka jefi ta farko bakwai, sai ka dan matsa gaba, sai ka daga hannu ka kalli Ka'aba kai addu'a. In ka jefi ta biyu ma guda bakwai, sai ka matsa gaba kai addu'a. In kai ta uku ba a tsayawa ai addu'a. Daga kayi sai ka yi me? Sai ka wuce. Amma za ka ga wasu sun tsaya suna addu'a. Mai yiwuwa rashin sani ne. To kar mu yi koyi kawai da abin da aka yi sai da dalili. Kuma duk da dai Ibnu Hajar rahimahullahu ta'ala ƙarƙashin wannan hadisi din a cikin Fathul Bari a sharha nasa a mujalladi na 3 namba na 800 da namba na 581 zuwa 82 ya kawo wasu asar da dama, wasu na da alaka da Isra'iliyar, cewa jifa din yana da alaka da jifan shaidan. Wannan kiransa da cewa jifan shaidan din, a magana mafi inganci ba abu ne da ya zama tabbatacce a cikin hadisai ingantattu ba, amma an same shi a rubuce a takardu da yawa. Wannan ya za ga wasu mutane sukan zo da ƙiyayya ta shaidan, wanda ƙin shaidan ibada ne. Ai daman inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Suratu Fatir aya ta nawa? Aya ta 6. So ƙiyayyar shaidan ibada ne, ka ƙi shaidan bautar Allah ne. Shi yasa mu maƙiyan shaidan ne.
Kuma muna tinƙaho da ƙiyayya wa shaidan don Allah ya ce mu riƙe shi a matsayin abokin gaba, don shi yana gaba da mu. Shi fa shaidan tun daga aihuwan jariri in ya fito duniya yake rankwashinsa. Ka duba dai abin tausayi, yaro ana haifansa shaidan zai bar kutufo kwab zai buge shi. To kuma throughout rayuwa ba a rabuwa da shi har a koma zuwa ga Allah. To amma abin da ya tabbata ba ya tabbata a nassi ne ingantacciya shaidan ake jiya ba, kawai jifa ne da ake don ambaton Allah. Cewa jifan shaidan ne, ana so a samu tsakuwar da bai wuce kan yatsa ba. Za ka ga wasu 'yan wasu ƙasashe, wasu ma har 'yan ƙasar mu Najeriya, mutum sai ɗauko duwatsu manya wai zai maganin shaidan. Mutum sai ya zo kusa ya samu wannan icen in ya daka, wallahi wasu har ashar suke a wurin saboda tsabar ƙiyayya da shaidan. Gwai wani dan wajen Asian nan, wannan aikin hajjin da ya wuce, ya zo ya jefe shi guda bakwai ɗin nan, ya tsaya ya tsaya, ya ga wani ya yadda roba da duwatsu ya sake ɗauka ya ƙara, ya yi baƙar magana. Ba na jin yaren, amma ka san shi ita baƙar magana ko ba ka jin yare sai ka ga alamar cewa ita ake yi. Da baƙar magana da azaba. Yanzu ba ka ji sai ka ji Allah ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim. Wallahi ko ba ka jin larabci ka san akwai magana fadamdama, ka ji fadamdama, ai ba sai an fassara maka ba, kai directly ka san abin ya fassara kansa. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. To ba mu jin yaran, amma dai daga kaga fiskarsa da baƙaƙen maganganun da yake da fushin da ke tare da shi, kai ka san shaidan ya dare yana cutar da shi kuma ya samu damar ramawa, shi yake gani. Ya daɗe yana cutar da shi kuma yau Allah ba shi gaba da zai huce. Sadaka da ya zo sai yake ta hucewa. Na taɓa shi, na ɗan masa magana da larabci in tunatar da shi bai fahimta, na turanci bai fahimta, na mar kwatance da Hausa ban iya maganganun kurabe balle ya gane ba. Haka dai ina ga na ɗan roƙe shi na ce a ɗan yi gaba tukuna, can sai mun haka ya shafa sai ya wuce. Na ce to yayi an yi sa'a. So da yawa sukan je an ce jifan shaidan, sukan je da niyyar su huce. Da haka mutum sai ɗauki duk gaba ta shaidan, wanda gaba da shaidan ibada ce. Amma in mun je kar mu wuce gona da iri, abin da nassi ya faɗa shine an ce jifa da ake don ambaton Allah shine abin da ya fi tabbata. Don haka kaga ko a nan babin abin da malam ya kawo kenan. Don haka sai a yi ji addu'a a ta farko, ta biyu, ta uku. Wa amma jamra al'aqaba fayarmiha, ta uku zai jefe ta, fa yukabbiru inda kulli hasatin, zai kabbara lokacin jefa kowace tsakuwa, Allahu akbar. In an jefa tsakuwa Allahu akbar, sai an yi sau bakwai. Fayansarifu, sai kawai ya tafi, wala yakifu indaha, ba zai tsaya a wannan wurin ba. Da haka ana addu'a a na farko da na biyu, a na uku ba a me, ba a addu'a. Mafhum? Tayyib, na'am. Babi na 122.
دعاء التعجب والأمر السار. سبحان الله، الله أكبر. دعاء التعجب والأمر السار. سبحان الله،
Subhanallah.
الله أكبر،
Allahu akbar. Du'a'u ta'ajjub wal amr as-sar. Addu'ar da ake yin an ga abu na mamaki da kuma dukkan wani al'amari da yake mai faranta maka rai. In abu ya burge ka, baka cewa wow, yanzu kan ce wow. To mu ba haka a karantar da mu ba. Ana iya cewa subhanallah, ba buƙatar ka ce wani wow, subhanallah ko Allahu akbar ko masha Allah tabarakallah. Amma wow ɗin nan ba namu ba ne. In kana wow, ko da dai mun yi saɓani akan akwai zunubi ko babu, ni da kai mun yi tarayya cewa kuma babu lada a cikin cewa wow. Haka yan boko WOW, wow, wai abu ya burge su. Ko a tura maka wani ɗan emoji haka na mamaki ko sai a turo maka. To mu a ka'ida akwai abin da shari'a ta karantar da mu. Addinin musulunci akwai civilization a ciki. Complete civilization ne a musulunci, complete civilization.
Sau da haka komai iya da tsari. Da haka in ka ga abin mamaki ko bai faranta maka rai, in na mamaki ka ce subhanallah, wannan ka ce Allahu akbar. Ana son mu riƙa yin wannan, mafhum? Don haka subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan asali hadisi ne na Ummu Salma radiyallahu anha. Ya zo ta hanyoyi da dama, iya cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai a hadisi na 155 cewa dakhala alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam zata laila, fiyayyen halitta ya shigo wajen Ummu Salma a wani dare, sai ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, subhanallah. Sai ya ce maza unzila laila, me aka saukar a daren nan? Sai ya ce an buɗe abin da ke tsakaninmu da me Yajuju wa Majuju. Yana magana sai yake cewa rubba kasiya fi duniya ariya fil akhirah. Sau da dama kana iya ga mace a nan duniya kaman tana da tufafi, amma a lahira kuma tsirara take. Abin da wanda ke bayyana mana shine matan da ba su rufe jikinsu, ko kuma waɗanda suka sa tufafin amma tufafin bai rufe abin da ake so a rufe ba. Tufafin mace bai zama yana da kamala a shari'a. Daga cikin muhimman siffofinsa shine sai ya zama baya nuna shape na jikinta. Shape ɗin jikin mace kada ya zama ana iya ganinsa daga ciki. In dai shape yana bayyanuwa ko ana ga fatarta, to ko ta sanya tufafi bata saka ba ne. Dukkan tufar da ke nuna shape ɗin halittar mace a gani daga waje, daga in ta fuskanci mutum ko in ta juya baya a ga alaman halittanta, to sifar dressing ɗin bai yi ba. So shine rubba kasiya fi duniya ariya fil akhirah. Ko da an sa tufafin bai rufe abin da ake so a rufe ba. Shi yasa mu kiyaye wannan. Yara kuma tun suna ƙanana mata ake sanya musu kaya na kamala. Yarinya shekaranta 5, 6, 7, a koya mata rufe jiki da kaya na kamala in za ta fita. Ice in yana ɗanye ne ake lankwasa shi, in ya bushe lankwasa shi yana da tsananin wahala. So dole mu kiyaye tarbiyyar 'ya'yanmu. Kuma kai mai aure, ka auri mai sanya kaya na kamala. Kar ka yadda ka sanya matar da ke sa kayan da bata da kamala. Wannan kuskure ne mai girma. Mu riƙa kula da mata na kamala. Even though duk muhimmancin kayan kamala kuma muhimmancinsa bai kai muhimmancin kyan halayenta ba, amma kuma shi ma wajibi ne. Mafhum? Shi yasa mu duba Hijabul Mar'atil Muslima na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, iya da muhimmanci a riƙa sa mata suna sa kaya na kamala. 'Ya'yan da muke haihuwa, kannanmu da suke gaba gare mu, iyalan da muke aure, duk waɗannan abubuwa babu sauƙi a shari'a. Kuma shari'a fa ba ta yi sauƙi ba wai a ce ran da ake biki kuma a ce mace za ta sanya kaya na gaye. Shari'a ba ta yi sauƙi ba. Ko a ranar biki ne na mace, ko ranar hafla take, ko wani abu ake, wajibi ne da sanya kaya na kamala. Ko graduation ceremony ne na diploma, HND ne, degree ne, MSc ne, PhD ne, a law school ta yi, a kaza ne, kowanne sai an sanya wannan kaya na kamala. Babu ranar da ake wani musulunci a ce off ne yau. Shi musulunci full time ne, babu part time, babu visiting Islam. Kuma in za a yi, dole a yi shi ne 100% haka ake yin sa. So mu kiyaye ya zama mata kaya na kamala suke sa a dukkan bukukuwa da taruka da suke zuwa. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Kuma in sabon Allah fa aka yi shi a biki na graduation ko na aure yayi yawa, wannan sabon Allah shi yake kora albarkan auren. Sabon Allah yana kora albarkan aure. Mu kiyaye. Shi yasa za ka ga yanzu yawanci aure da dama da aka yi sabon Allah bai cika nagarta ba. Wani auren aka yi shi fa baya wuce wata 3 ya lalace, wani wata 6, wani shekara ɗaya, shikenan an gama, takurin kusu ya mutu abinsa. Me abun sha'awa a ciki? Babu abu. Saboda me? Saboda waɗannan sabon Allah duk albarkar an kore. Wasu ma za a je taron ka ga mace da tsiraicin ta fito, har babanta ya zo yana rawa da ita a wurin taro. Sai ka ga mutum, inna lillahi, Allah waɗannan kai lalace. Wallahi wani abun za ka gani, kai kake gani amma kai kake jin kunya. Wani za ka ga ya kai shekara 70, 80, amma ya zo bikin isa wai yana rawa, yana girgijewa, wai shi ana rawa da shi. Allah waɗannan kai lalace. Allah ya ji kan Haruna Uji ya ce wai in an girma a san an girma, don Allah a rinka tunani. Me ya haɗa ɗan shekara 70 da rawa? Ai ko filin kiyama muka je ai ba a rawa. Me haɗa ɗan shekara 70? Me mutum yake nema? Ɗan shekara 80 yana rawa yana girgijewa, kuma wai a gaban wai sirkinsa, a gaban sirkinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya. Shi yasa subhanallah ana yi ne don mamaki. Ga subhanallazi asra bi abdihi laylan, kaga litta'ajjub ne da kuma abu ne na farin ciki. Sai kuma Allahu akbar, ana yin Allahu akbar. Wannan hadisi ne a Bukhari, hadisi na 4741. Shi ma yana da hanyoyi da dama. Kaga amma sai ka ce Allahu akbar, duk abun mamaki ana Allahu akbar. Ina ga a nan za mu dakata, lokaci yayi. Insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na 39. Kamar da na faɗa, zan yi ƙoƙari dai ya zama in Allah ya kaddara na kammala na jiyo, to akwai karatu in Allah ta'ala ya kaddara, ina fatan haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam. Amin.